Kamar yadda kuka sani kuma kuke gani a nan saman babban teburi, jerin shugabannin ƙungiyoyin da muka yi haɗaka da su ne suke zaune a kan babban tebur, kuma kuka ji kowa ya gabatar da kamar yadda kuka ji kuma kowa ya gabatar da kansa. Taken taron dai shine a zaɓen shekara ta dubu babban zaɓen shekara ta 2023, abin da muka lura da shi da kuma shawarwarinmu, wato nazari da shawarwarinmu akan zaɓuɓɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dattijai da wakilai da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairu shekara ta 2023, a yau 5 ga watan Maris shekara ta 2023 a ɗakin taro na Katsina Motel. 'Yan Najeriya sun fito a ranar 25 ga watan Fabrairu sun yi zaɓen shugaban ƙasa, kuma hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato INEC ta sanar da wanda ya lashe zaɓen. Jam'iyyun da suka shiga takarar kowace ta faɗi ra'ayinta akan zaɓen da kuma sakamakon. Wannan shine zaɓe karo na shida wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta shirya tun bayan dawowar dimokuraɗiyya a shekarar 1999. Kowane zaɓe sai an samu ƙorafe-ƙorafe da kuma ɗaukar matakan gyara. Ana samun gyara a hankali, domin a shekarun baya an san yadda ake ƙwace akwatuna, an san yadda ake dangwala ƙuri'u a gidaje cikin dare, sannan da sanyin safiya a ce an gama zaɓe. A baya an san yadda akan sanar da sakamakon zaɓe kafin ma a kammala jefa ƙuri'a. A hankali wannan yana zama tarihi. Zaɓen Najeriya ya fara hawa turba ne, turbar gyara ne daga jawabin da tsohon shugaban ƙasa marigayi Alhaji Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi lokacin da aka rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayu shekara ta 2007, inda ya tabbatar da zaɓen Najeriya yana cike da kurakurai kuma ya sha alwashin ɗaukar matakin gyara. Kuma nan take ya kafa kwamitin da suka ba da shawarwari a wannan lokacin. Matakin da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya ɗauka a lokacin da yake shugaban ƙasa, wanda ya ba hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC haɗin kai da ƙarfin gwiwar kawo duk wani gyara a zaɓen shekara ta 2015, wanda aka fara kawo amfani da card reader, yana daga cikin abin da ya ƙara inganta zaɓe a ƙasar nan. Yadda da shan kayi da shugaba Jonathan ya a zaɓen shekara ta 2015 na daga cikin abin da ya mai da shi ɗaya daga cikin mutane masu muhimmanci da mutunci yanzu haka a duniya. Zaɓen shekara ta 2023 ya ƙara kawo ci gaba da inganci da gyara zaɓen ga dimokuraɗiyyar da muke ciki. Goyon bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC wajen duk wani gyara da suka ƙudurta kawowa da kuma suka kawo ya ƙara inganta zaɓen da aka yi. Wasu haka kuma wasu matakai da shugaban ya ɗauka bisa wasu dalilai da ya sani sun taimaka wajen rage tashin hankali da raguwar ƙazantar maguɗin zaɓe a ƙasar nan. A zaɓen shekara ta 2023 mun lura da cewa an samu ƙarancin fitowar masu jefa ƙuri'u fiye da zaɓuɓɓukan da aka yi a baya. Hukumar zaɓe ta INEC ta ce sama da mutane miliyan 93 ne suke da katin jefa ƙuri'a a hannunsu, amma ƙuri'u miliyan 23 ne kaɗai aka tabbatar an jefa. Ina sauran miliyan 60 ɗin? Shin sun ƙi fitowa ne? Me ya sanya? Menene ra'ayinsu akan zaɓen da kuma 'yan takarkara? Wannan zaɓen shine mafi ƙarancin tashin hankali da rasa rayuwa a tarihin zaɓe tun da aka dawo mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999 zuwa yau. An samu tashin tashina a wasu wurare, amma gaskiya bai kai munin Na sauran zaɓuɓɓukan baya ba. Bayanai suna nan, ana iya bincikawa. Wannan zaɓen shine mafi ƙarancin amfani da madarar kuɗi wajen sayan ƙuri'a da ra'ayin masu jefa ƙuri'a. Amma tabbas dukkan jam'iyyun da suka shiga zaɓuɓɓukan sun yi amfani da hanyoyi daban-daban na jan ra'ayin masu jefa zaɓe ƙuri'a. Amfani da garin kuɗi zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 23 shine mafi ƙaranci daga sauran zaɓuɓɓukan da suka gabata. Ko wannan zaɓen shine mafi muni? Bayanan da ake da su na zaɓuɓɓukan baya da kuma wannan, sam ba za a kira wannan mafi muni ba. Bayanai na hujjar ilimi suna nan ajiye don yin bincike da nazari ingantacce. Maganar gaskiya, ana samun ci gaba a harkar zaɓe da kuma dimokuraɗiyya a Najeriya. Lissafin jadawalin yadda 'yan takara suka samu ƙuri'unsu ya tabbatar da an yi zaɓe mai kyau da ya fi na baya. Misali, faɗuwar ɗan takarar APC a jiharsa ta Legas da faɗuwar shugaban ƙasa a jiharsa ta Katsina. A nan Katsina akwai unguwar da ɗan takarar jam'iyyar Labour Party, wato Peter Obi, ya doke kowa a yawan ƙuri'u da tazarar kashi 99%. Wannan zaɓen yana ɗaya daga cikin mafiya inganci daga zaɓuɓɓukan da aka yi a baya. Tabbas an samu kurakurai a zaɓen na shugaban ƙasa. Misali, jinkirin sauke sakamakon zaɓe daga unguwanni zuwa ƙasa a bisa turakar hukumar zaɓe ta ƙasa, kamar yadda ta alƙawaranta wa 'yan ƙasa za ta yi. Wasu malaman zaɓen an zarge su da canza alƙalumma ba kamar yadda jama'a suka jefa ba. Haka kuma wasu mazaɓun an ƙi amfani da na'urar BVAS, wasu an lalata na'urar da gangan don a yi son rai, da canza ma'aikatan zaɓe zuwa waɗansu da aka yi amfani da su don biyan buƙatun kai. Waɗannan matsaloli ne da ya kamata hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta gyara kafin zaɓe na gaba na ranar 11 ga watan Maris shekara ta 2023, wanda za a zaɓi gwamnoni da kuma 'yan majalisun jihohi. Kiranmu ga 'yan siyasa shine su kai zuciya nesa, shine su kai zuciya nesa da riƙa sanya wa kalamansu linzami. Ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Ya zama wajibi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda domin gina ta. Duk abin da za mu yi, zaman lafiya ƙasar shine farko. Muna kira ga ɗan takarar jam'iyyar APC da ya nasara a zaɓen nan da ya gabata, Alhaji Bola Ahmed Tinubu, in ya tashi kafa gwamnati ya kafa ta haɗin kan ƙasa, ya saurari shawarar gina ƙasa hatta daga jam'iyyun da ba su yi nasara a zaɓen ba, ya ɗauko masu basira da hangen nesa da kishin ƙasa daga kowace jam'iyya da ma waɗanda ba 'yan siyasa ba, ya sanya su a wurare daban-daban domin haɗin kan ƙasa. Muna kira gare shi da ya kafa kwamitin tattalin arziki mai ƙarfi wanda zai fito da hanyoyin farfado da halin da tattalin arzikinmu yake a ciki. A jihohin Katsina, Kaduna, Zamfara, Kebbi, Niger muna cikin ukubar matsalar tsaro. Muna fatan mu ga wani tsari da zai kawo mana ƙarshen wannan bala'i. Roƙonmu a Katsina. Muna roƙon duk wanda za a ɗauka daga Katsina domin ba shi wani mukami a yi tuntuɓa, kuma a ba mai kishin jihar da ƙasa, mai kishin jihar ƙasar da kuma aiki tukuru. Muna roƙon kammala duk ayyukan da ya shafi jihar Katsina wanda wannan gwamnati ta fara. Misali, kammala aikin layin dogo da ya taso daga Kano ya ratsa Katsina ya isa Maraɗi a jamhuriyar Nijar. Kammala aikin hanya daga Katsina zuwa Kano. Kammala aikin samar da wuta da ake amfani da hasken rana na garin Lambar Rimi. Kammala aikin KEDCO na Booster Station da ke nan Katsina. Ƙudurin kafa makarantar koyon aikin jinya da unguwar zoma ta ƙasa A Malumfashi, ƙudurin gina jami'ar koyon aikin gona a yankin Funtuwa. Yankin Funtuwa shine yanki mafi harkar noma a jihar Katsina. Muna roƙon wannan sabuwar gwamnati mai zuwa za ta duba yadda za ta gayyato manyan kamfanonin ƙasa da ƙasa da za ta ba su ƙarfin gwiwa su zuba jari. Yankin Funtuwa sun sha wahalar siyasa tun zamanin NEPU, amma har yanzu ba su fara cin gajiyarta ba. Muna fata jami'an tsaro za su ɗau dukkan matakan da suka dace domin a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana a ranar 11 ga watan Maris shekara ta 2023. Allah ya ja zamanin ƙasarmu Najeriya, Allah ya sanya a yi zaɓe lafiya, Allah kuma ya taimaki jihar Katsina. Mun gode.